A yi siyasa amma a mutunta juna, kada daga siyasa ya koma gaba. Ni na san iya ƙoƙarin da na yi da kuma nake yi har yau in ga cewa an kawo ƙarshen wannan rigingimun da ake yi a Kano, wanda kuma na san mutanen da suke kunna wannan fitinan. Abu ɗaya ne zai iya sa Abba bai cika shekara 8 a Kano ba. Abu ɗaya ne tak, shine ya kauce daga tafiyar Kwankwasiyya ko kuma ya kauce wa umarnin jagora Kwankwaso. Na ɗaya, na san ba zai bar tafiyar Kwankwasiyya ba. Na biyu, na san Abba ba zai taɓa kaucewa umarnin jagora ba Kwankwaso. Abba da Kwankwaso kamar hanta ne da jini. Saboda haka wani zancen gwamna ko me da sauran duk na fara gaya musu a Abuja, duk na gaya musu a can a Bilan cewa mutanen nan fa ƙarya suke muku, ba su da kowa a Kano. Za a yi zaɓe, Abba zai gama shekara 4nsa, zai ɗaura shekara 4, ya gama ya yi shekara 8 ɗinsa. In ya gama, jagora zai sake ba da umarni abin da yake so a yi. To ni waɗannan mutanen duk abokanai na ne. Shi Kawu ma nakan sa shi a matsayin aboki kuma mai gidana. Kuma fi sabilillahi an zo an yi tafiyan nan tare, kuma kowa ya ba da gudumawarsa. Kuma kowa ya san abin da ke faruwa a yanzu. Kamar akwai matsala ko kuma dai an samu matsala da wasunsu. To ni a nawa tunanin abubuwan ba su lalace a yadda za a ce ba za a iya gyaro. Kuma mu yi wa Kwankwaso adalci, ba komai ne za mu ce a bar wa Kwankwaso ya yi ba. Mutumin nan fa mu tausaya masa, ya sha wahalar siyasa. Kullum shi yana cikin ɗawainiyar mutane ne. Ya zai yi ya ɗaura mutum, ya zai yi ya sa wannan ya ci zaɓe, ya zai yi ya yi kaza, ya zai yi kaza. Ya zo Kano ya saita Kano, ya koma Abuja ya fuskanci shi kuma nashi abin da yake a Abuja. Saboda haka wasunmu dole ne mu mu shiga mu yi abin da ya kamata. In mutum ya ce an masa laifi, ya ce ya tashi zai fita ko zai tafi, to wasu daga cikinmu ya kamata a ce a yanzu matsayinmu ya kai mu mu shiga mu ce a'a, menene matsala? A'a, in wani magana ne ka je ka yi da gwamna, in wani magana ne ka yi da Kwankwaso, a'a, in magana ka yi da wane da sauransu, a samu a daidaita. Amma ni ba na son yau a ce wane zai fita, gobe a ce wane zai fita, jibi a ce wane zai fita da sauransu. Ni ina iya ƙoƙari na. Ɗazu ka yi magana ka ce ina tsakiya, ba tsakiya nake ba. Ina tare da Kwankwaso. Duk inda Kwankwaso yake a nan nake. Amma kuma ba dole ne Kwankwaso ne zai tashi wannan aikin ba. Ni ina wannan aikin kuma zan ci gaba da yi. Na ganin cewa su Kawu, su Kabiru Alhassan, kai har da Ali Madaki. Ai ni kaina Ali ya zage ni. Mun yi rigima da shi. Ba na son in shiga wannan, amma ni har da Alin ma ban yadda da cewa a bar shi ya tafi ba. In an taho ana nan tare. In dai tafiya ce, ya kasance sai ba abin da za ka iya yi ka ajiye mutum. Wasu an yi magana sun ce a'a, ya yi zagi. To me zagin da ya yi? Ya ce Kwankwasiyya ƙarya ce, yaudara ce ko? Na ce waye a Kano bai san cewa wannan maganan ba haka take ba? Saboda haka ni nawa matsayana akan wannan magana shine mu ci gaba da magana da su. Ni ba na son su bar jam'iyyar. Suna da amfani, suna da ƙima, suna da daraja, suna da mutane, kuma suna da gudumawa za su ci gaba da ba tafiyanmu. Ana iya samun rashin fahimta. Kowa kuma in ka zauna da shi, dukkansu ina zama da su, duk abokanaina ne, har yanzu muna magana da su. Za ka ji tunaninsa. In kai magana da Kawu za ka ji tunaninsa. In kai magana da Kabiru Alhassan za ka ji. Kai magana da Abdullahi Rogo za ka ji tunaninsa da sauransu. Kuma duk waɗannan abubuwa, abubuwa ne da za a iya tattaunawa a ga cewa an samu mafita. Na fa gaya maka wani magana cewa ba dole ne ka ce mu ɗaura wa jagora cewa dole ne shi sai ya yi ba. Mu ma muna da haƙƙi mu tausaya wa Allah nan. Kuma ƙimanmu da darajarmu a tafiyar nan ya kai mu iya sa kanmu a irin wannan abin mu ga cewa mun gyaro ta. Saboda haka ni abin da nake yi yanzu kuma zan ci gaba da yi, alhamdulillah mun shiga sabon shekara, zan ci gaba da bin su, mu ci gaba da tattaunawa, mu ga yaya za a yi a yi maganin waɗannan matsalolin da ake fuskanta kar su tafi.
Idan wannan shine tunanin Honorable Abdulmumin Ruwan Ƙofa, su daga nasu ɓangaren suna ganin suna nema wa kansu makoma da al'umma da suke wakilta. Zaman su a Kwankwasiya kamar takwar kai ne. Kwatankwacin abin da aka gani ko aka ji shi Ali Madaki ya yi daga lokacin da ya sanya kafa ya tsallake daga wannan tafiyar, ya barranta kansa, sai gashi al'ummar da yake wakilta suna amfanuwa daga wani tsari ko tallafi da yake basu, saɓanin abin da ba a gani a baya.
Wannan ba komai ba ne, lokaci ne kawai. Inda ma yana Kwankwasiyan a wannan gaban ne wannan damar ta zo, da zai yi a wannan gaban ne wannan damar.
To aka ce ai Kwankwasiyar takure mutane take ba ta
A'a, wannan ba gaskiya ba ne, mutane ne kawai suka ba wannan abu.
Sai abin da Madugu ya ce ai.
Wannan ai ba laifi ba ne, ba laifi ba ne cewa ga sai abin da Madugu ya ce a yi laifi ne, ba laifi ba ne. Kuma ya kai yayi, kai masa adalci, ya kai. Wa yake da experience ɗinsa a wannan tafiya? Wa ya sha irin wahalar da ya sha? Kai duba, nuna min ɗan siyasa ɗaya da ya sha irin wahalar da Kwankwaso ya sha wajen yi wa siyasa bauta a arewacin Najeriya a yau. Babu. Shi yasa nake gaya mutane cewa ya zama wajibi, wajibi ne duk wani ɗan arewa, duk abin da zai iya yi na addu'a ne, gudunmawa da za ka iya bayarwa na ganin cewa mun kare Kwankwaso. Ba mu da wani sai Kwankwaso.